Wannan shari'a ta yi masa sauƙi. Illa iyakaci idan ya samu abinci, to ba zai ci gaba da cin wannan mushen ba, sai ya zubar da shi, sai ya ci gaba da cin wannan abincin wanda yake na halal. Wannan halin iddirarin ba sai mutumin da yake daji ba, har mutumin da yake cikin gari, da zai yiwu a garin ya zama na babu abinci gaba babu abinci baya, to sai ya ci mushi. Ko kuma ya kai halin iddirari, ba abincin kuma ba shi da kuɗin siye, ko babu wanda zai bashi, amma ga mushi, to sai ya ci mushi. Wannan hukuncin su guda ga mutumin da yake cin abinci, sai ya zo ya ci kifi misali, ko ya saka wata loma a baki sai ya maƙare, babu ruwan da zai ɗauka ya kora, amma kusa da shi akwai giya, to sai ya ɗauki wannan giyar sai ya kora da ita don gusar da wannan makara ɗin. Ai kun ga ita ma giya haramun ce, amma ya aka yanzu zai sha ta di izalatul gusati, don gusar da makara, saboda ya kai wani irin hali na ha'ula'i. Ita shari'a ko da yaushe idan an ɗora ma wani abu, sai wannan abin ya zama na akwai mashakka a kanka, kuma ga wani abu wanda wannan abun zai iya gusar da halin da kake ciki, amma shari'a ta hana ka yin amfani da shi, to don ka tsira, to sai ka yi amfani da wannan abun saboda rayuwarka ta zama ta ci gaba. Na'am.
فإن استغنى عنها.
Idan ya wadata daga ita mushen, ma'ana ya ɗauka ya yi guziri da ita, yanzu sai ya wadata da mushen ta samun abin da yake ba mushe ba, Sai ya jefar da ita wannan mushe ɗin, ba zai ci gaba da ci ba.
طرحها. ولا بأس بالانتفاع بجلدها.
Wala ba'asa, amma babu laifi, wannan ba sai ga mutsarri ba, ga kowa da kowa. To, ga kowa da kowa babu laifi an yan tafi'a, wato bil intifa'i, da mutum yayi amfani bijildiha, da fatar ita mushe ɗin, sharaɗi iza dubiga, idan an jeme ta. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga waɗansu mutane dabbar su ta mutu ana ja za a je a yada, sai ce ina za ku kai wannan? Sai suka ce ai ta mutu ne za mu je mu yada. Sai manzo Allah ya ce a to ai sai ku yi amfani da fatarta. Ita fatar, saboda Larabawa suna amfanunnuka da dama da fata, to ita fatar za a yi amfani da ita, amma amfanin da ba ibada ba. Da fatan mushi sai a yi taiki na jaki, da fatar mushi sai a yi takalmi, da fatar mushi sai a yi guga, da fatan mushi sai a yi wato burgami ko angara ko abin da ya kama da wannan, duk sai a yi. Amma dai a shimfiɗa ta, a hau kanta a yi sallah ba za a yi ba. Shi ne nan babu laifi bilintifa'i, da yin amfani bijildiha, da ita fatar wato mushe. Amma har yanzu kar ka ji an ce mushe ka haɗa har da alade, shi ma in ya zama mushe. A'a, shi alade ba za a yi amfani da shi ba bi halin amfani da fatarsa ko amfani da wani abu, tunda shi dama Allah ya keɓance shi da haramci kai tsaye. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu, sai aka ce walahamul khinziri. Saboda haka hashi yana daga cikin abubuwan da aka haramta.
ولا يصلى عليه.
Ba za a yi sallah akan shi fatar mushe ba.
ولا يباع.
Ko ba za a siyar da ita ba.
ولا بأس بالصلاة على جلود السباع.
Amma wala ba'asa, babu laifi, bis salati, da yin sallah, wato ala juludis sibai, a bisa fatun dabbobi masu farauta, su ne asiba'u ana, da zakin yana ciki, damusa tana ciki, da duk wata dabbar da ake yin farauta a kanta wadda ta zama ita wannan dabbar ta daji ce, dabbar da ake farauta da ita kuma dabbar ta daji ce, ba dabbar da ake farauta da ita kuma dabbar ta gida ba kaman kare.
Ai kaga zaki da damusa dabbar daji ce. To wa'innan dabbobin babu laifi su a yi sallah akan fatunsu, sharaɗi idan an yanka su yanka na shari'a.
إذا زكيت. وبيعها.
Kuma ya halatta a saida su.
وينتفع بصوف الميتة.
Wa yuntafa'u, kuma za a yi amfani bisufil maitati, da ulu na mushi. Ulu, shi asalin ulu, akwai ulu na asali, rago ko tinkiya ko akuya suna yin wani gashi a gaban a wuyansu, wanda wannan gashin wani lokaci yakan zama mai taushi fiye da sauran gashin jikinsu, wanda ana iya ɗaukar wannan gashin a kaɗi da shi ya zama zare, wanda wannan zaren za a iya yin riga da shi ko a yi hula da shi ko a yi wani abu na wannan zaren. To wannan shi ake cewa sufi. Sufi wanda hawa suke cewa an samo sunan sufi ne daga wannan gashin, saboda wani irin gashi ne marashin nauyi wanda idan an kaɗa kaman buzu da ake yi a sa a masallaci na fatar rago, idan an kaɗa shi haka, idan yana jiki za a ga ya tashi. In ya tashi nan, duk inda iska ya yi da shi to nan yake karkata. Wai an samo sunan sufi ne daga nan, saboda shi sufi bai da irada kansa sai yanda Allah ya yi da shi. Kace to daga suf aka samo sunan sufi. To amma nan wa yuntafa'u bi sufil maitati, ana bayani ne akan za a iya yin amfani da gashin ƙirji na mushen dabba, rago ko tinkiya.
وشعرها.
Wa sha'ariha, da kuma gashinta wanda ba na wuya ba. Shi wannan gashin na dabba, mushe ce ko ba mushe ba ce, halal da yin amfani da shi. An gane? Mushe ce ko dabba ce ta mutu, za a je a kai ta ayar, amma tana da gashi, kuma shi gashin ana siye, sai ku aje ta ku yi mata aski, sai ku aske gashin, sai ku sa a buhu, sai ku je ku sayar, sai ku kai naman, sai ku zubar. Domin ai zaka ga ƙasashen da suke da irin tumakin nan masu galgasa, masu gashi a jikinsu, ana aske gashin a yi bargo ko a yi shimfiɗa ko a yi sakala, irin wanda ake sakawa na katanga, wanda ake cewa sattara, ko a yi tumakasa da shi, da dai makamantan irin waɗannan abubuwa ɗin. To shi gashin ba haramun ba ne ba na mushe, sai a yi amfani da shi ta wannan hanyar.
وما ينزع منها في حال الحياة.
Da abin da aka ciro shi daga ita dabbar a halin tana rayuwa na gashi, dabbar da daranta, ai wannan wanda na ce ana ba tinkiya bace, kana ganin ta da ranta, ko ragon da ran shi a riƙe shi sai a aske, ai kaga a halin rayuwa aka fitar da shi. To wannan ba najasa ba ne. Me yasa? Abin da yake zama najasa wanda aka fitar daga jikin dabba, sai min mata hulluhul hayatu, abin da rayuwa take saukan masa. Kamar misali, abin da in an taɓa shi, shi shi kaɗai zaka ji a jikinka. Gashin dabba da zaka sa almakashi ka yanke shi, ka ɗora ka yanka, ko kuka ba za ta yi ba, saboda me? Ba ta jin shi a jikinta. To saboda haka wannan ba najasa ba ne. Na'am.
وأحب إلينا أن يغسل.
Amma abin da ya fi soyuwa a gare mu, an yi gusala, a wanke shi.
ولا ينتفع بريشها.
Na'am.
ولا ينتفع بريشها.
Wala yuntafa'u, amma ba za a yi amfani ba, birishiha, da jiyawaskanta. Abinda ake cewa jiyawas, jiyawaska shine kaman gashin tantabara wanda yake na jikin matashiya, wanda idan an ciro shi, in an ciro shi har za ka ga alamun jinin jikin fuka-fuki. An gane shi? To wannan karan wanda yake shiga ciki, to shi wannan a halin rayuwar dabba in an tsigo shi, to najasa ne shi, ba za a yi amfani da shi ba.
ولا بقرنها.
Ko ba za a yi amfani da ƙahonta ba.
وأزلافها.
Na'am. Wa azlafiha, da wato farautanta, zilfu, dabbar da ake cewa dabba mai zilfu ita ce dabba farcen dabbar da ba shi da tsaga. Tsaga. Kaga na tinkiya yana da tsaga ko na akuya yana da tsaga, amma na doki fa ba shi da tsaga, na jaki ba. To wannan shi ake cewa zilfu, to ba za a yi amfani da shi ba.
وأنيابها.
Ko ba za a yi amfani da fiƙarsu ba, fiƙa haƙoransu, wannan shi ma ba za a yi amfani da shi ba.
وكره الانتفاع بأنياب الفيل.
Amma an karhanta yin amfani da anyabil fili, shine haƙoran nan na giwa waɗanda ake ganin su nan a waje. To su wannan aiki da su makaruhi ne, ba haramun ba ne, domin ai kuɗi ne ko? Amma wasu ƙasashe suna sa doka, domin wannan yana daga tattalin arzikin wasu ƙasashe waɗanda suke da giwaye. Wannan abun wani abu ne, dutse ne mai tsadar gaske, ana yin abubuwa masu daraja da shi. Saboda haka shi an karhanta yin amfani da shi, amma ba haramun ba ne ba, amfani da shi ba laifi ba ne. Na'am.
وقد اختلف في ذلك.
Amma an yi saɓani a cikin haka.
وما ماتت فيه فأرة.
Wa ma matar fihi fa'aratun, duk abin da ɓera ya mutu a cikinsa.
من سمن.
Min samnin, na abin da yake wato romo.
أو زيت.
Ko mai.
أو عسل.
Ko zuba.
ذائب.
Wadda take narkakkiya. Idan ɓera ya mutu a cikin romo, an dafa nama, roman nama, sai aka zo aka ga ɓera ya mutu a ciki, au zaitin, ko mai da za a dafa abinci, sai aka ga ɓera ya mutu a cikin man, au asalin, ko kuma zuma, aka ga ɓera ya mutu a ciki. Dukkan waɗannan da samanun da zaitu da asalin ɗin suka zama za'ibin, narkakke, ya zama ruwa ne, ruwa ba kakidi daskararre ba, ba controller da yake man controller ake cewa ko da yake daskarewa ba, a'a, yana narkakkensa, sai aka ga ga ɓera matacce a ciki, to me za a yi?
طرح.
To sai a zubar da shi.
ولم يؤكل.
Ba za a ci ba. To kaga tun a nan an nuna ma masu cewa Ebola ko abin da ake ci saboda cin ɓera, tuni shari'a ta yi magana akan wannan abu. Kuma wannan na daga abin da ya yi wajaba mata su dinga yi, saboda ɓera akwai cututtuka a jikinsa. Idan akwai buhun abinci aka san ɓera na shiga ciki a gidan, to a rufe ka ɓera ya shiga ciki. Idan ko ba a rufe ba, matuƙar za a yi amfani da wannan abincin, to a wanke, a wanke, kuma a yi taka tsantsan ga abin da yake ma'i'i mai ruwa, kada ɓera ya faɗa a ciki, domin da ya faɗa a ciki to zai fitar da gubar da take jikinsa ne. To da ya fitar da wannan gubar kuma za ta yi sarayani, za ta yi naso a cikin wannan abu. Saboda haka sai mutum ya ci, sai ya kama rashin lafiya. Galibi a duk abin da zai cutar da ɓera to zai cutar da mutum. Za ka gama da yawa masu harkar magunguna suna jarrabawa da ɓera, abin da ya yi wa ɓera magani to zai yi wa mutum magani. Saboda haka guba ce a jikinsa, in ya mutu a cikin abu, to wannan abun a zubar da shi, kada a yi amfani da shi. Na'am.
ولا بأس أن يستصبح بالزيت.
Amma wala ba asa, babu laifi, an yi tasbaha, a yi fitila, a kunna fitila, bizaiti, da man da bera ya mutu a ciki, najasa ne. To ba laifi a yi fitila da man, in ma a ci balbalce, in ma wace fitila ce a yi, wa shibihi, da makamancinsa, amma fi gairil masajidi, ban a cikin wani masallaci.
في غير المساجد.
Ba za a ɗauko mai mai najasa a kunna fitila da shi a cikin masallaci ba. Amma daga can ƙofan masallaci sai a kunna fitilar a can, shi hasken najasar in ya hasko masallaci ba matsala. Kar a ce a'a, a tattoshe, a tattoshe kasa hasken ya shigo. A'a, haske bai da matsala. A'a, ita fitilar ce da man najasa a kunna shi a masallaci, wannan haramun ne.
To fa a nan har kalanzir, da kalanzir aka tabbatar wannan kalanzir ɗin ɓera ya mutu a ciki, to ba za a ɗauko wannan kalanzir ɗin a kunna fitila da wannan kalanzir ɗin a masallaci ba, saboda wannan najasar ta asali da ta same shi a ciki. An gane? Na'am.
وليتحفظ منه.
Wal yutahaffaz, ay haba haba, minhu, daga gare shi. Lalle ai ƙoƙari a kiyayu, a kula sosai daga bera, a kula sosai daga bera, ko a kula sosai daga najasa, kar a bari ta shigo cikin masallaci.
وإن كان جامدا.
Idan kuma shi abin da ɓeran ya mutu a cikinsa abin sandararre ne, man daskararre ne, Ita ɓeran ita kaɗai sai a ɗauke ta a jefar.
طرحت. وما حولها.
Da man da yake kusa da inda ɓeran ya mutu. Inda ya mutu misali a kwano ne, mai ne daskararre, sai aka iska ɓera ya mutu, to sai a ɗau ɓeran a yar, sai a sa wani abu sai a katse inda ɓeran ya taɓa yau da daura da wajen. Amma fa shi ma in bai daɗe ba, idan an samu cewa ɓeran ya mutu, man ka aji da daɗewa baka buɗe ba, ran nan sai ka ɗauko sai ka ga ɓera ne gashi nan har ya mutu, har ya zagwanye, saura ƙwarangwal ɗin shi. A to hukuncin ɓera hukunci duka ba za a ci ba, sai a je a zubar, don wannan abin ya shiga cikin wannan. Na'am.
وأكل ما بقي.
Sai a ci abin da ya yi saura.
قال سحنون.
Malam Suhununu, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Imamu Maluku, ya faɗa.
إلا أن يطول مقامها فيه.
Kaji ba, sai dai in tsaman ɓeran ya tsawaita a cikinsa.
فإنه يطرح كله.
To cewa shi za a zubar da shi ne gaba ɗayansa, da man da ɓeran duka sai a zubar, ba za a ci ba.
ولا بأس بطعام أهل الكتاب.
Babu laifi bi da'ami ahlil kitabi, da cin abincin ma'abota littafi.
وذبائحهم.
Wa zaba'ihim, da yanke-yankensu. An ce Ahlul kitabi ana nufin Yahudu da Nasara waɗanda aka ba su littafi. To wannan babu laifi a ci abincinsu. Yahudawa suka dafa abinci sai ka ci. Kirista in ya dafa abinci sai ka ci. Za a yi Kirsimeti aka yanka sai ka ci. Wannan fa shine karatu. Amma ce kakka ci abincinsu, cin abincinsu ma kafirci ne. Ba haka shari'a ba ta ce haka ba. Domin a Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa da'amukum, abincinku halal ne wajensu, abincinsu halal ne a wajenku. Saboda haka idan ba Yahude ya yanka nama sai a ci, idan Nasara ya yanka nama sai a ci, sai dai idan Yahudun ko Nasara ya yanka abin da kai a shari'ar ka haram ne. Kamar misali Kirista sai ya yanka alade, ai kaga kai a shari'ar ka alade haram ne. To kakka ji an ce abin da suka yanka ka ci, ka ce to ai alade in su suka yanka sai ka ci, a ba za ka ci ba. Haka nan abin da kai a shari'ar ka halak ne amma su a wurinsu haram ne, to in sun yanka shi ma ba za ka ci ba. Wa min alladhina hadu harramna kulla zi zufurin wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamala zuhuruhuma aw al-hawaya aw maktalata bi azm. To wannan ai kaga an hana su cin kulla zi zuhurin, din mai kumba. To in ya yanka mai kumban ba za ka ci ba, tunda shi ya yanka ya yi aikata haramu a yanka shi, to ba za ka ci ba sai in wannan kai ne ka yanka shi da kanka. Kuma an haramta musu cin idan aka yanka rago aka feɗe cikin shi, wannan kitsan da ake ɗaukowa na kan timbi, to su haramun ne a wajensu. To ba za su yanka dabba su ɗauko su baka kai kuma ka ci ba. Kaga kai ai halal ne a wurinka. To amma tunda su an haramta musu, to har kai in sun baka ba za ka yi amfani da shi ba, saboda asalin haramcin da yake kansu. Ma'ana duk abin da asali halal ne wurinka, a halal ne wurinka da wurinsu, to wannan sai ka ci. Amma abin da asali halal ne wurinka haram a wajensu, to in sun baka ba za ka ci ba. Haram a wajenka halal a wajensu, in sun baka ba za ka ci ba. An gane? Na'am.
وكره أكل شحوم اليهود منه.
Kaji ba. Wa kuriha, an karhanta akala cin shuhumil Yahudi, kitsan Yahudawa, Minhum, wanda ya zo daga wurinsu, wanda ya zo daga wurinsu.
من غير تحريم.
Sai nan malam ya ce amma min gairi taharimin, ba tare da haramtawa ba. To a nan ya tafi akan cewa makaruhi ne cin shi, ba haramun ba ne ba. Ma waccan magana da na faɗa a farko, ko wanda suka tafi akan cewa ba za ka ci ba, shine abin da ya fi kyautatuwa.
ولا يؤكل ما ذكاه المجوسي.
Amma ma zakamu majusi, abin da duk ba majusi ya yanka, shine mai bautar wuta ko mai bautar wani abun da ba Allah ba, ko wanda za a cewa ba ma guje, to wannan abin da ya yanka ba za a ci ba.
وما كان مما ليس فيه زكاة.
Domin dalili, ai zai yanka shi ne wa ma uhilla
لغير الله به.
zai yanka shi ne ba da sunan Allah ba. Kila ya ce bari ya yanka shi da sunan tsumburbura, kaga buƙatar abin da aka yanka bisu da tsumburbura, sai bismillah. Na'am.
وما كان مما ليس فيه زكاة
Ta'amihim, amma abin da babu yanka a cikinsa daga abincinsu, a wannan ba haram ba ne ba.
فليس بحرام.
Kaje ka iska sun yi abinci da kifi sai ka ci, ko ka iska sun tsinko mangwaro suka yanka sai ka sha, ko ka iska an kawo kankana sai ka sha. Dama ita an ce sai an yanka. To duk abin da dama ba sai an yanka ba, to dan mushriki ya baka ko mai hoton wani abu suka karɓa ka ci, amma abin da ake yanka shi, to wannan ba za a ci.
والصيد للهو مكروه.
Wasai farauta da idan wasa makaruhun, wannan makaruhi ne ya zama na ana farauta dan wasa, makaruhi ne, kamar farautar yanzu. Ga yaro ma da dikin dikin wai ya tafi daga farauta ya dawo da naman da 500 ka aika suna kawo, kuma ya ma fi nashi daraja. Wai daga farauta ya kwanan shi nawa yana daji, wai farauta ni yayi ya gama ya kamo gonan daji a bajawa, saboda babu mai nuna musu abin da ya kamata. Da yawa matasan da suke yin amfani da wannan ciwon farauta suke fita, akwai abubuwan da suka fi wannan muhimmanci da za a ɗora su, su yi sana'a, su yi aiki, su je makaranta, ya fi wannan abu. Domin misali, kaddara tseren da suka kamo ya kai buhu mai yal na nawa ne, kuma kwanansu nawa suna yi, kuma su nawa ne? Saboda haka duk farautar da wasa ne a cikin ta, wannan makaruhi ne. Na'am.
والصيد لغير اللهو مباح.
Amma farautar da ba ɗan wasa ba, wannan halacci. Farauta ba ɗan wasa ba, dan neman abin da za a ci, to wannan halal ne. Ko a'a, dan sana'a ana farauto abin da in an farauto shi, to in an zo za a samu. Kamar misali mutumin da ya shiga daji ya dawo da giwa, ko mutumin da ya shiga daji ya dawo da ɓauna, ai kaga wannan manyan manyan dabbobi ne da idan ya zo za a samu kuɗi da yawa ko? Amma ka je ka dawo da ɓera, eh?
وقفيا.
Kuma ɓeran ne duk dajin garuruwan ku ne za a je a samu. Sai ka ji mutum ya fito yana faɗa, ana faɗan gwarzo ne wurin farauta, ya daɗe yana baka labari da daɗe yana sai ce da na kamo da ne.
وكل ما قتله كلبك المعلم.
Wa kullu ma qatalahu kalbuka, duk abin da karanka ya kashe shi, al-mu'allamu malami, kaga mutum, kaga kare ma in malami ne, to idan ya je farauta ya kamo ma ya kashe, sai ka ci. Kare malami ma in yi kisa sai a karɓi kisan kare malami. Shi ne wa kullu ma qatalahu kalbuka al-mu'allam, duk abin da karanka malami ya kaso maka.
أو بازك المعلم.
Au bazuka, ko shahonka al-mu'allamu, wanda yake wato malami wanda aka sanar da shi farauta. Fa jaizun akalu, wannan cin sa halal ne.
فجائز أكله.
In karanka da ka kuyi wa training ɗin farauta, shi karan sai wanda aka yi wa training ɗin farauta. Da karen da ba a yi wa training ɗin farauta ba zai kamo abin farauta ya mutu, ba za a ci. Amma karen da aka yi wa training ɗin farauta sai ya ci, sai ya kamo abin farauta, to wannan sai a ci. Ko shagonka wanda ka yi masa training ɗin farauta, shi ma sai ya je ya kamo, sai a ci.
إذا أرسلته عليه.
Shi ma da sharaɗi, za a arsalta alaihi, in ka cuna shi akan abin da ya kamo ma ɗin, in abin da ya kamo ma ɗin sai da ka cuna shi sai ya kawo ma shi ya mutu, to sai ka ci. Menene dalilin da yasa aka ce wani sai ka cuna shi, sai ka aike shi? Domin san da ka aike shi, ka aike shi da bismillah, ka yi bismillah sai ka tura shi, to wannan bismillah ita ce ta yankan.
In ya kawo ma shi ya kashe, to dama ka yi bismillah. Amma kawai kana zaune ka mai farauta ne, ka gaji da karanka kusa, kawai sai ka farka baka tura shi ba, sai ka ga ya kamo ma abin farauta ya mutu, ba sai ka bar shi cikin kayansa, saboda ba a tura da bismillah. Na'am.
وكذلك ما أنفذت الجوارح مقاتله.
Wakazalika, haka nan ma an fazaci jawari, abinda dabbobin farauta suka zartar wa maqatilahu makasassa. Abinda aljawarihu a nan ana nufin duk nau'in dabbar da ake farauta da shi yana cikin jawari. To abinda ake farautar da shi, shi ka cuna da bismillah, sai ya je sai ya kamo maka abin farautar, amma da ya kamo ma shi bai kai ga mutuwa, amma sun kai shi sun kama shi a wurin da zai iya mutuwa. An gane? To shi ne yake mana magana. Ma an kwadatul jawari maqatilahu, abinda suka kamo shi qabla qudratika ala zakai, sai ka same shi kafin ikon ka akan ka yanka shi sai ya mutu, shi ma sai ya ci, saboda dama ka tura su da bismillah, sun kamo shi sun mai raunin da zai iya mutuwa. Sanda ya zo ma wurin, kafin ka ɗauko abin da za ka yanka ya cika a wancan bismillah. An gane? Ta yi aiki sai a ci.
وما أدركته قبل إنفاذها لمقاتله.
Amma abin da ka riske shi kafin su waɗannan dabbobin su gabanin zartarwar waɗannan dabbobin ya zuwa makasarsa, Wannan ba za a ci ba.
لم يؤكل. إلا بذكاة.
Sai da yanka. Abin da shi ka je ka riske shi sun kamo, amma ba su mai raunin da zai zartu ya zuwa makasarsa ba, to wannan ba za ka ci ba sai ka yanka. An gane? Idan baka yanka ba, sai tsananin wahala da kamowa ya sa ya mutu, ba za a ci ba.
وكل ما سته بسهمك.
Duk abin da ka farauce shi bisa hamika da kibiyarka.
أو رمحك.
Ko mashinka.
فكله.
Ka ci shi. Duk abin da ka jefa mashi ko ka jefa kibiya, sai ka zo ka iske shi ya mutu, ka ci kawai, dan san da kai kayi bismillah.
فإن أدركت زكاته.
In kuma ka riski yanka shi.
فزكه.
Ka yanka shi. In ka riski cewa zai iya tsantuwa, sai ka yanka shi.
وإن فات بنفسه. وإن فات بنفسه.
Ko kullu wa in fata, idan kuma ya zama na wato ya kuce ma ya kuɓuta bi nafsihi da kansa.
فكله فكله.
Ka ci shi. Ma'ana fa in wa in fata bi nafsihi, idan ya zama na ya kuce, ma'ana ya mutu da kansa, sai ka je ka same shi abin da ka tura na wannan kibiyar ya same shi ya kashe shi har ya mutu da kansa, shi ma sai ka ci.
إذا قتله سهمك.
Idan ita wannan kibiyar da ka tura ita ce ta kashe shi da jefawar ta kai masa.
ما لم يبت عنك.
Matukar bai kwana ba, matuƙar bai kwana an ka ko inda ka.
عنك. عنك.
Ma'anar mala matuƙar bai kwana wajen ka ba, shi wannan da ma la yabi an kan da ya kan zai ɗauka. Misali, zuwa kai ka jefe shi da mashi, da ka jefe shi da mashi sai ya same shi, da ya same shi sai ya mutu, ka same shi a mace sai ka ci. Ko kuma da ka jefe shi da mashi sai ka je ka iske shi yanzu gashi yana magagin mutuwa, sai ka yanka sai ka ci. Da ka jefe shi da mashi sai baka je wajen ba sai gobe, sai ka zo ka iske shi ya mutu, ai kaga ya kwana, baka san me ya faru ba. Kila bayan ka jefe shi ya ci gaba da rayuwa, wata dabba ce daban ta zo ta buge shi, ko kuwa wahala ce ta kashe shi, wannan ba za a ci. Shi ne ma'anar malam ya bi cikin daga ko malam ya bi anka. Malam ya bi anka, matuƙar bai kwana ga barinka ba, ya kwana baka je ba. Malam ya bi indaka, matuƙar bai kwana a wajenka ba, wannan duka ba za a ci ba.
Wanda ya zo da ya kamo bai mutu ba,
Na'am. Na'am.
ko kuma ka an shi To wajen yankan, wani yana iya yin sauri, za a canza wata bismillah.
In ma ba a canza ba, ma ba a canza ba.
وقيل
Wasu malamai suka ce
إنما ذلك فيما بات عنك
wannan hukuncin ana yin shi ne cikin abin da ya kwana gabarin ka
مما قتلته الجوارح.
Ma qatalatu jawari, daga abin da dabbobi ne suka kashe shi, ba wanda kai ne ka harbe shi da kanka ba. Nan ana maganar hukuncin wanda ya kwana ba ga gan shi ba, sai wanda in dabbobi ne suka kama.
وأما السهم يوجد في مقاتله
Amma kibiya da aka same ta a wurin makasarsa, an jefa ta sai aka samu kibiyar a wajen inda dama in an yi suka a nan ana mutuwa.
فلا بأس بأكله.
A wannan ko ya kwana sai ta ci, domin ita ce ta kashe shi.
ولا تؤكل الإنسية به الصيد.
Bima yuqalu bihi Sayd wala tuqalu al-insiyatu, ba a cin dabban gida da ake so insiya, dabban gida. Bima yuqalu bihi sayd, da abin da ake cin dabban farauta da shi. Ba za ka ce ai dabban farauta an ce ka tura kare ka tuna ya kamo ya bismillah ka ci ba ko? Nan kana son rago ka sai ka tura karen da kai bismillah ka tura shi ya kamo rago. Eh, to ba za a ce ba. Ko kibiyar da aka ce a farauta in ka tura ta kamo za a ci, a to shi ma nan ba za ka aje ragon farauta shi bismillah sai ka saki kibiya ka same shi dawo, a ba za a ci ba. Wannan hukuncin kuma na dabbar farauta, haka ɗauko wancan hukuncin dabbar farauta kawo wa dabbar gida. Na'am.
والعقيقة سنة مستحبة.
Wal haqiqatu, dabbar suna wanda ake yankawa in an yi haihuwa, sunnatun mustahabbatun, hanya ce wanda ake so. To sunna a nan, ai kaga sunna tana da hukunci, mustahabbi yana da hukunci. Don an ce sunnatun kuma mustahabbatun, in ka ce sunna ce kuma mustahabbi ce, an hau sama ko?
نعم.
Ko irin hukuncin nan ne na Tirmidhi, kawo hadisi ce hadisin hasanun sahih, sai haka hasanun sahih.
صحيح.
To nan ma sunnatun mustahabbatun, sunna ce mustahabbi ce. To sunna an sai a ɗauke ta a babu cewa da ya kawo mustahabbi yana nufin dabbar da ake yankawa in an haihu mustahabbi ne mai ƙarfi amma bai kai sunna ba. Kun gane? Mustahabbi ne mai ƙarfi bai kai sunna. Ragon layya ya fi ragon suna. Ko? To me yasa aka fi damuwa da ragon suna kan ragon layya? A ce ya gana? Eh? Ka a ce an aka yayi ma ya kasa yanka?
Haka.
Wato da ake cewa da jin kunyar Allah bara jin kunyar mutane, da jin kunyar mutane bara jin kunyar Allah. Haka. Wannan kuma ma'auni ne da ya kamata mu yi yin shi. Misali, kai ne yanzu sai ciyaman na ƙaramar hukuma ya zo. Shi da Allah ka ba wa ƙaramar hukumar mu rancen 100,000. Za ka ba shi? A guje ko a hankali?
Ina? A guji za a wasu.
Me yasa? Zai biya ko?
Zai bi.
To Allah ya ce zalla zai kula. Ba zai ba Allah rance. Ana rubuta ba shi.
Ina.
Eh? Ga ganin shaida ce da yawa Allah ya ko kuma shi Allah ala sai ya ce ma qardan hasanan, bashi mai kyau wanda baka da kokonto, kuma sai ce fa yudaifu, kuma in na tashi bin ka zan rubanya shi, ko ba ni ce a afan kasira.
Na.
Amma yanzu gwamna Kano zai zo ya samu mutum ya ce da Allah bar rancen miliyan 10, har gidan shi zai iya saidawa ne ya haɗa miliyan 10 nan dan ya bayar, saboda ya san gwamna zai wani abu ko kuma shi gwamna bai ce masa ba. Ta yi ma kila in ka gama bashin a yi to yaushe zai biya ka? Bai da da zai biya ka. Amma to me yasa mutum ya fi ganin cewa wannan abin da ya fi kusa kusa ya yi, wancan na tsakanin shi da Allah ya yi nauyi, bayan kuma Allah ya fi wannan garanti? To wannan duk yana daga abin da mutum ba zai gane imaninsa har sai ya gano abin da zai yi ya samu kusanci da Allah ya fi soyuwa a wajensa akan abin da zai yi don ya samu kusanci wajen mutane. Lallai ne mutum ya rinka auna imanin shi, wannan abin in na yi shi zan samu kusanci da Allah, wannan abin ko in na yi shi zan samu kusanci da mutane. Ya ji zuciyar shi wanne ta fi so, wanda ta fi son to shi ne ma'aunin shi, sai ya hukunta ta da.
To, shi irin wannan rancen. Wanda dai gwamna ɗin ko kuma shi a shugaban ƙaramar hukuma. Ai ya san mawadaci ne, wanda za ka rancen. Idan da ya zo neman rancen sai kana haka shi. Ana nihin ko sai gobe da safe ko sai gobe na ko sai bai kai safe ba.
Eh, sai ya mutu. Eh, sai ka je idan caye ka bashi rance a kan kansa, sai ka je wajen iyalansa ka ce na ranta maka kuɗi jiya. Inda shaidu ka kawo shaidu, in babu shaidu ka rantse, in sun ga dama su biya, in sun ga dama su ce tsakanin ka da shi a lahira ba za mu biya. Dan shi magaji ba dole ne ya biya bashin babansa, sai ya ga dama. Ba dole ba ne, sai ya ga dama. Yasa ake so mutum malam ya ƙoƙari ya abin da wanda duk ya gaje ka da ka mutu ya gada, yanzu kuɗin ba naka ba ne, nashi. Ko da ka shi yake da haƙƙi yanzu. In ya dama sai ka zo ka ce dama da kun ina mun baban ku kuɗi, mun yi rance kaza da kaza da kaza da kaza, na ce ku ina shaida? Sai ba shaida, ai ka je ga shaida ba mu yadda ba, sai ka kai kotu. In ka kai kotu alƙali zai ce ina shaida, ka ce ba ta shi to wannan shaida lallai mun gani cewa ya ranci kuɗin ka. To kuma ina shaidar bai biya ka ba? Kana da ita? Ai sai dai ka ce to zan rantse ko? Sai ka zo sai ka yi rantsuwa, dan kai rantsuwa sai a ce wa iyalan ku ya rantse ku yana ba baban ku bashi, ko ya kuke gani har yanzu? Ta shi kenan ba bashi. In kuma wani ɗaya ce ban yarda ba, a ce shi kenan. Shi wani ya ce bai yarda ba, saboda haka ba za a ɗiba cikin kuɗin da wani yake da haƙƙi a biya ba. Sai dai idan wanda daga ciki ya ce a'a ni a raba, in an raba nawa a biya shi, to shi kenan sai Allah sai kotu sai alƙali sai ya yaba ma wannan yaron da kai wannan abu. Sai alƙali ce Allah ya saka ma da alheri, ka zama ɗan da yake ɗauke wa ubansa nauyi, sai a yaba ma. Da uwanka su fito da kuɗi suna dariya, sai kuma ka fito tsakanin dariya da yaƙi, saboda yanzu babu kuɗi, kuma su yanzu da gayya ma sai su hana, tun da kayi abin da ba sa so. Da ka zo ka ce da Allah ce kai da an baka kuɗi kawai zai kaza da kaza. Shi kuma Allah da yake shi wato ba mutum ba ne, wannan abin da wannan yaron shi kuma Allah sai ya karrama shi. Yawwa. Na.
ويؤق عن المولود يوم سابعه.
Ana yin yanka anil mauludi akan abin da aka haifa.
يوم سابعه.
Ranar bakwai ɗin haihuwarsa.
بشاة.
A yanka masa akuya. Wannan kuma ya zo cewa abin da ake so idan an wa mutum haihuwa, an haifa masa ɗa namiji, in yana da iko sai ya yanka rago. Idan mace ce sai ya yanka rago guda ɗaya. Idan ba shi da ikon rago biyu a ɗa namiji, to duka sawa'u sai ya yanka guda ɗaya. To nan kun ga an ce bishatin ko da akuya. Har yanzu wannan akuya ne wani gani yake yanzu a yi haihuwa a janyo akuya sai a ce ya gaza har yanzu. Ko sai an je an nemo rago, ragon ma ƙato. Abin da dai ake so ka gane, babu wani abu da shari'a ta kora ma da ya ƙarfin in komai daidai gwargwadon ikon. Ana so a yanka akan abin da aka yi haihuwa ranar bakwai ɗin haihuwarsa.
مثل ما ذكرنا من سن الأضحية.
Misalin abin da muka ambata na shekarun layya. Da dabba da sifarta, ma'ana dabbobin da muka faɗa za a yi layya da su.
وصفتها.
Misalin yadda muka faɗa na shekarunsu da sifarsu, to haka ake so shi ma dabbar da za a yanka ya zama tana da wannan shekarar ɗin a jinsin awaki ne ko a jinsin tumaki ko shanu ko raƙuma, da sifar da aka faɗa kar su zama masu kaza da kaza.
ولا يحسب في السبعة الأيام.
Wala yusabu, amma ba za a yi lissafi ba fi sab'ati a cikin kwanakin nan guda bakwai.
اليوم الذي ولد فيه.
Ba za a lissafa wurin da aka haife shi cikinsa ba, domin ai kaga an ce ranar bakwai da su haife shi. In an haife shi ranar Juma'a, sai ka ce Juma'a ɗaya, Asabar biyu, turan su Alhamis suna zai kama. Ko sai aka ce a ita ran da aka haife shi ban da ita a lissafi. An gane? Sai gobe sai a ce to shi ne za a dawo ran Juma'a a suna.
Na.
Wa tusbahu dahawatan.
Kuma ita ma in an tashi yankawa za a yanka ne da hantsi.
Wala yumassu sabiyu bi shay'in min damiha.
Na'am.
Wala yumassu sabiyu bi shay'in min damiha.
Ba za a shafi yaron da aka haifa ba da wani abu daga jinin ita dabbar da aka yanka. Kamar yadda wasu ke in an haifi yaro sai a shashafe shi da jinin dabbar, ba za a yi ba.
Wa yu'kalu minha.
Kuma za a ci daga gare ta.
Wa yutasaddaqu.
Ai sadaka ba nan mai jego ba ne kamar yadda ake faɗa, a ce ai naman mai jego ne ka a taɓa maka.
Wa tuksaru izamuha.
Kusaru izamuha, kuma za a karya kasusuwan ta cewar ai in an haifi yaro aka yanka rago, in aka karya kashin to wannan akwai canki ta karya shi, ba wani matsala. In ba za a yi dole ma sai an karya shi, mahauci ma ba gatari yake sawa ba, a ce ya an baka kaci ka karya, ga can an sa gatari in ka sa hakori sai to ai sai a yi.
Wa in hulika sha'ru ra'sil mauludi.
Mutum wuri da sha'arar rasin mauludi, in aka aske gashin kan wanda aka haifa shi jaririn.
Wa tusaddiqa bi waznihi min zahabin.
Aka yi sadaka da awon gashin min zahabi na zinari.
Aw fiddatin.
Ko azurfa.
Zalika mustahabbun
hasanun. Wannan mustahabi ne kuma abu ne mai kyau wanda yanzu ba askin ma ba a yi. Ko sai a ce ai askin ma a bari saboda ranar suna za a yi hoto, kar a ɗauki yaron ba su ma. Ko? To menene cikin kar a ɗauki yaron ba su ma ya rage kwalliya? Ko?
Haka ake gani.
Ai wannan shi yin aski abu ne wanda yake da asali. Na farko sunna ne. Na biyu waɗanda suka sani suna faɗa cewa yaro sanda yana cikin cikin mahaifiyarsa da wannan gashin a kansa akwai wato wani yanayin ruwa a cikin mahaifa sanda yaron yake rayuwa a cikin mahaifa yana kansa. Idan aka haife shi to ana so a aske wannan gashin tal, saboda duk abin da yake jikin wannan ruwan na gashin da kansa ya rayu a kai a kusar da shi, domin wannan abin in an bar shi yana haifar da amosani da kora, yana haifar da wata cuta da ake samu da wannan asalin lemar danshin da ya rayu a ciki. To shi yasa ake so a aske shi tal, ko mace ce ko namiji, in an haife ta a yi wannan askin, a aske tal. To kuma don godiya ga Allah, da ungozomomi da wanzamai da idan sun yi askin za ka zo ga sumar sun lulaye ta, an dunkule ta. To asalin wannan lulaye wannan sumar da dunkule ta ana zuwa da ita sai a samo sikeli sai a ɗora ta ita wannan suma sai a ga nauyinta. Kamar yanzu wanda yake zuwa wurin masu sai da ɗan kunnen kwal, ai kaga wani sikeli ne za a ɗauko za a ɗora, in an ɗora sai a ga nauyin shi. To shi ma wannan sumar da aka dunkule sai a zo sai a ɗora sai ta nuna nauyi. In ta nuna nauyi sai a gane nauyin ya kai 100 ko 150 ko abin da ya kama da haka. Sai a nemo zinari ko azurfa sai a auna daidai wannan nauyin, sai a ba da wannan kuɗin sadaka. Ita wannan sadakar da ake badawa fa'alun hasan, an yi sadaka da nauyin gashin da yake kansa don Allah ya kiyaye yaron daga baki na mutane, saboda yaro ran suna mutane na zuwa da yawa, wata in ta gan shi to daga nan za ta mabaki, inda ta daɗe ba ta haihu ba, ke kuma kin haihu ita mabaki, ko kuma tana da wani abu tsakaninta da ke ita mabaki, ko yaron masha Allah ya yi kyau da yawa sai ta mabaki, da irin waɗannan abubuwa. To wannan sadakar dan kauce wa wancan abu shi ne dalilin yin sa. To idan ya zamana kuma ba a da zinari ba a da azurfa, kamar yanzu ba ma kashe zinari ba ma kashe azurfa, sai a je sai a auna. Idan an auna sai a ga awon da ta bayar, sai a ce to yanzu dinari, zinari ko azurfa da yake da nauyin giram kaza naira nawa ne? An gane? Sai a faɗi naira, sai ta Wannan kuɗin sai ka ba da shi sadaka. Kuma shi yadda ake son ba da wannan sadakar, a ba da ta ranar suna. Shi yasa a wurin suna, banda goro da alawa da ake rabawa, har akan ba wa liman kuɗi, wanda wannan kuɗin muƙabilin wancan kuɗin ne na wannan suma ɗin da ba a auna ba, don ya zama da ya yi wa shi wannan yaron addu'a. Gane? To haka ake yi. To yanzu kusan kamar yadda na faɗa, ba a aski sunan ma, sautu kake badawa. Sai da Allah masallaci ku gobe, da Allah ga goro da aka ce wa liman sunan shi wani. Ba shi kenan ba, an huta. Ba su ma ba sa, amma ba su da ɗawo.
An yi haihuwa, me aka yawa? Ana ce an namiji ne, ke ce wani.
Sai wannan ko wani ilimin zamani ne. Ai abin da aka sani, ba a faɗar sunan yaro sai ran bakwai. Wani ka ga mutum ya sunan shi, me aka haifa? Ya ce namiji, shi kenan ya san suna sai ranar bakwai ake, amma an zo da fatawa. An ba mutane fatawa da an haihu kawai ka raɗa mai, ai sunan shi wani. Kun biya raunakar ranar sunan. Eh, baka ji Bahaushe cewa yake ya raɗa suna ba, zai raɗa. An kai da aka haihu wa yaro, in za ka faɗa wa liman suna sai ka zo kusa da kuma. Ba wani zai ji ba, sai liman ya fara ji sannan sai ya faɗa, sai kowa ya ji. Amma da an haihuwa tana haihuwa, an ga sunan shi wani, shi kenan ma kowa da sunan shi, to me ake jira a sunan? Ai ka rage wa abun kima, ka rage wa abun daraja, ba a faɗa suna sai ranar bakwai. To yanzu sunan ma ba a yi. Kuma maimakon an wa mutum haihuwa, ran suna da safe a samu a dafa tuwo, a ci, a kawo ruwa a sha, al'umma su ga yaron addu'a. Shi ma yanzu an daina. Munan a sanin mu da in an yi haihuwa ba a suna da ba a masallaci. Shi suna a masallaci da bayan mu aka kawo shi. Ba a yi, sai gari ya waye kamar Fulani. A zo ƙofar gida a zauna, a yi ta zikiri, a yi ta zikiri, a yi ta zikiri. In an gama zikiri, to sai a raɗa suna. Sai yaro ya tashi da albarkar wannan zikiri. Amma yanzu ba a yi zikiri ba, ba a karanta Qur'ani ba, ba a tara mutane aka yi addu'a ba. Sunan ma baka aiko an yi ba, kai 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 da matarka, yaro ya rubuta sunan shi ba, ɗan ake samu wannan albarkar da ake. Saboda haka raɗa suna abu ne muhimmi, abu ne muhimmi a haɗu suna a gode wa Allah bisa samun ɗa. Wannan wato kusan saura ma a ce wato kamar kyautar da aka yi ma ta samun ɗan ma baka san ta ba, shi yasa ma kake tsayawa ka nuna bajinta. Ko kuma kwata-kwata ma ka ce an haife shi yau, sunan shi wane, ko ba za a yi sunan ba ma sai baɗi. Ko? Da ana yin wannan abu wanda ba a so ya wuce, in ya wuce sati ɗaya, sati 2 zuwa sati, wannan an yarda da shi. Amma idan ya wuce nan ya kai sai kaza ga watan kaza, wani yaron ma duk ba a bikin sunan sai ran da ya gama firamare sai a haɗa. Wai ba a mai yanka ba yanzu za a yi, ko in ya kai wani, ko an za a fara mai birthday, yau ya cika shekara guda, yau da za a yi. Wannan saɓanin abin da addini ya tsara. Na.
وإن خلق رأسه.
Wa in khulliqa ra'suhu, wa in khulliqa ko? Wa in khulliqa ra'suhu, idan aka cakuɗe kansa.
بخلوق.
Da turare.
بدلا من الدم.
Musanye daga jini.
الذي كانت تفعله الجاهلية.
Wanda jahiliya so kasance suna aikatawa.
فلا بأس بذلك.
Wannan babu laifi da haka, ma'ana idan an haife shi sai a samu turare. Turaren ko na turaren wuta sai a daka shi sai ya koma gari, sai a samo turaren ruwa sai a cakuɗe shi sai a shafe kan yaron bayan an masa wannan aski. Wannan babu maimakon hoda. Eh.
والختان سنة.
Wal khitanu shayi sunnatun sunna ne Cikin maza.
في الذكور. واجبة.
Wajibatun kuma wajiba ce idan aka haife idan yaro. To wannan da ya kawo ya raba shayi da suna. An gane? Ya nuna ana iya yi wa yaro shayi ran suna. Ana iya dan sauƙaƙe masa jin zafi sanda ya girma. Domin da dama in an masa wannan, to zai tashi bai san zafin shayi ba. Amma Idan ya kai shekara daga 5 zuwa 7, in aka yi masa, to kuma wannan shi ne gayar sanda ake so a yi masa, saboda idan an bashi ya kai waɗannan shekaru, to ya samu lafiya, kuma wato mazakutarsa ba za ta samu rauni da wuri ba. Maimakon yi masa tun yana yaro, to wannan zai iya haifar mai da raunin da har ƙarshensa zai zama yana da wannan raunin da wannan sabab. Yin wannan 7 ɗin ko 5, shekara 5 ko shekara 7, to wannan shi ne abin da yake an so shi.
والخفاد في النساء مكرمة.
Wal hifadu fin nisa'i, shi kuma hifadi a cikin mata girmamawa ne. Abin da ake cewa hifadi, shi ma ana iya ce masa yi wa mata shayi ko kuma cire beni. Wannan girmamawa ne, girmamawa ne. Ma'ana na maza shi ne sunna, na mata kuma wannan in an yi to an karrama su.
الحمد لله.
Alhamdulillah.